Malam, na yi wa budurwa ta alkawarin aikin hajji. To yanzu ta yi aure, zan iya warware alkawarin ko dole sai na cika? To in ka kula cewa kai ka yi wa budurwarka alkawarin aikin hajji. Yanzu kuma ba budurwarka ba ce, matar wani ce. Kaga tunda matar wani ce, alkawari ya faɗi kenan. Alkawarin akan tana budurwarka ne, sai ta zama matar wani. Da zuwa zai daka ɗau matarsa ka kai haji. Aka ga sabuwar rigima ce za ta ɓarke. Saboda haka wannan alkawarin ma babu shi, da ta zama matarka ne ko? Yawa, ko tana na a budurwarta. Amma tun da ka ce na mata alkawarin ko yaya take sai na kai ta haji, to kaga wannan sai ka je ka samu mijinta ku tattauna, sai ka biya musu tare ko? Tunda ba zai daka tura matarsa shi kaɗai ba, amma ka biya musu tare su tafi tare. Amma kai ka aure ta, kaga matarka ce, wannan babu matsala. Malam, wani mutum da ba musulmi ba ya ba mu kwangilar gina makaranta da masallaci da coci. Shin malam, ya hukuncin yin wannan kwangilar? To shi ba musulmi ba ne, amma ka ce ya ba ku kwangilar aiki guda uku, daga ciki akwai makaranta, akwai coci, akwai kuma masallaci. To shi da ba musulmi ba, ya aka yi ya samu damar gina masallaci har da makaranta har da coci? Wannan yana buƙatar gaskiya kai mana cikakken bayani, a ina abin ya faru, a ina za a yi cocin, a ina za a yi masallacin, a ina za a yi makarantar, a wanda jiha ce, a wani gari ne, a wani unguwa ne, a wani yanki ne, kuma shi wane ne, ko me yasa yake son zai gina masallaci altalin shi ba musulmi ba ne? Muna buƙatar ka amsa tambayoyinmu kafin mu amsa maka ita ma wannan tambayar. Malam, ina buƙatar ƙarin bayani akan wannan hadisin. Sallu qabla al-maghrib liman sha'a na uku. To wannan ai nafila ce. Shi yasa ka ji an ce liman sha'a. Idan mutum ya zo masallaci an riga rana ta faɗi, ba an kira sallar magariba ko ba a kira ba, to kana da iko kai aiki da wannan hadisi, kai sallah raka'a biyu kafin kai magariba idan kana sha'awa. Shi yasa ce liman sha'a. Shi yasa kaga ba a sa cikin sunanin rawatib ba, aka bar shi a buɗe, wanda ya ga lokacin ya samu sannan yana da dama kuma yana sha'awa ya samu wannan ladan sai ya yi. Ko mafi yawa ma mutum ya yi tahiyatul masjid ta shiga ciki. Da mafi yawan ka shigo masallaci in dai liman bai iso ba, kaga zaka iya yin tahiyatul masjid, sai ya zama wannan ta shiga ciki. Jimalan daga cikin ɗaliban ka ne, Allah ya ƙara wa, Allah ya kawo ranar aurensa. Mai suna Muhammad Lamini yana buƙatar addu'a ta ɗalibai, a Katsina yake. To muna roƙo Allah ya sa wannan aure da za ka ya zama albarka, ya zama alheri. Allah ya ba ku zaman lafiya kai da matar. Allah ba ta ikon biyayya ka kuma Allah ya baka ikon kula da ita. Makwabcina ne wanda muke gida ɗaya amma ba musulmi ba ne, ya kawo mana kare. La kuma ni dai ba na son karen. Wasu sun ce in sa mai guba, amma na tsoron kada hakan ya zama laifi. To malam, ina mafita? Na farko dai ba ka da haƙƙi ka kashe masa karensa. Na biyu, ba ka da iko ka hana shi ya kawo kare cikin mulkinsa, domin dokar a kanka take aiki musulmi. Saboda haka idan gidanku ɗaya, mallakarka ne mallakarsa ko haya kuke yi ku biyu? Idan gidanku ne kai da shi, to sai a iyaka ya aje karensa inda ba zai dinga damun ka ba. Idan kuma haya kuke yi, kuma kai karen yana damun ka, kuma ba zai ɗauke karen ba, kuma kai ba za ka haƙura da kare, ka tashi ka canza wani gidan haya. Me dole sai ka yi haya a gidan? Tunda ma haka karɓi ka zauna da wanda ba musulmi ba, kuma ina kake magana kare? Inda kai haƙuri da shi, kana sallah baya yi, har kuka iya zaman lafiya tare, ka gani, to ina magana ka tada hankalinka akan karansa? Ba fa karanka ba, karansa.
Ya kamata mu je kuli faƙihin zaman rayuwa fa. Duk wanda zaka ji an ce sun zauna a gida ɗaya da shi da ba musulmi ba, to gurin kowa yana da iko kenan. Amma zaka zo cikin Kano ka ce ina zaune da ni da ba musulmi ba? Na'am, akwai unguwannin da shi wanda ba musulmi ba zai ma zo ya zauna ba. Amma akwai gurin da a cakuɗe ake. Haka ake ta yi a wawar gaji. Ka mutum kana sallah baya sallah, ka tafi masallaci, tafi coci, kuma kai magana kare yanzu. Mutum da kai haƙuri da shi a haka, a bambancin addini da aƙida kuka zauna haka, kuma yanzu ya kawo kare, bai kamata ka ce za ka kashe masa kare ba. Wanda ya ce, malami ne kafin na aure, to matata sai ta kai wannan ban gane ba. Kai ka karanta? In ka karanta ga yana da tsawo, sai ka mayar min da shi su kira biyu a dunkule. Eh.
Mutum ne wai ya haifi yaro ta hanyar aure.
Ok, ya fi yaro ba ta hanyar aure ba.
Eh, daga baya kuma sai ya auri matar.
Daga baya sai ya auri matar da suka samu ɗa ba ta hanyar aure ba da ita.
Suka haifi 'ya'ya kusan 26.
Kuma suka haifi 'ya'ya da yawa.
Amma shi wannan yaron wanda ba ta hanyar aure ya fi masa biyayya.
Amma shi yaron da suka haifa ba ta hanyar auren ba ya fi masa biyayya. To kuma an ce ba zai ci gadonsa ba saboda shi an haife shi kafin aure. To yanzu ya zai yi ya kyautata masa yadda shi yaron yake kyautata masa? Sai ya masa wasiya. Kaga kuma watakila wasiya ma tafi gadon yawa. Tunda yana da 'ya'ya da yawa, sai ya ce in na rasu a ba wannan 1/3 na dukiya ta gaba ɗaya. Ko kuma ya masa wata gwaggwaɓar kyauta yanzu tunda ba cin 'ya'yansa. Ya raba dukiyarsa biyu ya ba shi rabi. Na'am? Ai harkar nan tana da wahala. Wata rana bayan magarib sai ga wata yarinya ta shigo, malam, tana kuka da hijabinta, ta tsaya ta gama kukanta. Na ce lafiya? Ta ce wato ita kashe kanta za ta yi, shi ne ta zo ta nemi shawara. Na ce subhanallah, me ya faru? Ta ce wato ita ba ta da tarihin yadda aka haife ta, ta dai taso a hannun kakarta, kakarta kuma ta yi mata kyakkyawar tarbiyya. Na farko ta sa ta a tafizul Qur'an, yarinyar ta dace Alqur'ani, ta gama secondary school, ta je ta yi NCE. Kowa fitowa yake yana son yarinyar nan saboda kyakkyawar tarbiyyarta da kula da addininta. To sai wani daga cikin dama kun san an zo aure za a ce a je a bincike. To da aka je aka tambayi kakar, ita kakar sai ta ce babanta ya rasu. Sai wani mutum mugu ya riƙe tarihin a unguwar, sai ya lallaɓa ce yarinyar nan kuke nema aure, a wannan yarinyar ba ta hanyar aure aka haife ta ba. Ta kawai sai ta ga mutumin ya daina zuwa, wanda ya gamsu zai aure ta ya daina zuwa. Taitai da shi ya gaya mata dalili ya ƙi, da dai ta matsu sai ya ce mata gaskiya ga labarin da ya samu, kuma shi bai da matsala don ya san ba laifinta ba ne, don da laifinta ne da shari'a ta faɗi abin da za a yi mata, amma da ba laifinta ba ne iyayenta shari'a take hukuntawa. Don ga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama wacce ta yi zina ai uwar Annabi sallallahu alaihi hukunta bai hukunta ɗan ba. To saboda haka shi bai da matsala, amma iyayensa yake ji. To shine ita kuma abin ya mata ciwo, shine kawai take ganin kawai ta kashe kanta mana. Nace ba za ki kashe kanki ba ko baki da laifi a gurin Allah. Yadda wannan saurayin nake ga miki haka ne. Shari'a bata ce a yi miki bulala saboda iyayenki sun yi zina ba. Shari'a bata ce a ɗaure ki saboda iyayenki sun yi zina ba. Shari'a bata ce a yi miki tara saboda iyayenki sun yi zina ba. Shari'a bata ce a jefe ki ba saboda iyayenki sun yi zina ba. Ba abin da shari'a ta ce a miki, iyayen da suka yi su ne masu laifi. Ke dai Allah ya kaddara miki ne kin fito ta wannan hanya, amma a shari'a babu abin da za a yi miki. Kuma wannan abin shi ya faru a lokacin Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan mata da ta ce ya Rasulallah, na samu cikin zina.
Annabi alaihi salatu ya ce, to ki je ki haihu sai ki dawo. Ta ce yi min hukunci. Ya ce a'a, ki je da ciki a muke hukunci, shi cikin an muke hukunci, to ciki shi me yayi? Ki je ki haihu. Ta je ta haihu ta dawo. Annabi sai ya ce to in kin an miki hukunci, wa zai shayar da yaron? Ki je ki shayar da shi. Ta gama shayar da shi har da gurasarsa ta zo da shi a hannu, alamar ya daina shan nono. Sai annabi sai ya ce to yanzu ke ce mai renansa, an miki hukunci kuma wa zai kula da shi? Sai wani sahabi ya ce ya Rasulullah, a bani ni zan riƙe shi. Sahabi ya ce a bashi wannan yaron zai riƙe shi. Annabi ya ce to zo ka karɓa. Ya zo ya karɓa, aka ce to har yanzu dai kina sa a miki hukunci? Ta ce eh. Ce to a ji a hukunta ta. Bayan mata hukunci, annabi sai ya ce wa mata ku je ku shirya ta, ku kawo gawar ta gaba na in mata sallah. Sai Umar ya ce ya Rasulullah, atusalli alaiha wa qad zanat? Ya Rasulullah, zina fa ta yi, aka yi mata hukunci kuma za ka yi mata sallah? Yace laqad tabat tawbatan law qusima bayna 70 min ahli Madina la wasi'ahum. Ta yi tuban da da za a ɗauko sahabbai 70 daga Madina, wannan ya ishe su duk su shiga aljanna. Tubanta ita kaɗai zai isa mutum 70 'yan Madina, ba fa 'yan Kano, 'yan Najeriya ba. Yawwa. 'Yan Madina 70 za su shiga aljanna sakamakon tubanta. Yace har ra'aita man jadat bi nafsiha lillah? Ka taɓa ganin wacce ta zo ta sallama wa Allah kanta, ba fa kama ta akai ba, ba ganin shi yasa ba tambaye ta da wa kika ba, saboda ba kama ta akai ba, ba ganin ta akai ba, ita ta zo da kanta ta ce tana son hukuncin Allah. Ai wancan ya kawo kansa inda za a yanke masa hukunci, kuma hukuncin na kisa, kuma ya yadda ya karɓa, kuma an mata hanya da an gudu ma ta ba za a nemo ta ba. Tafi ki ki haihu, in ta haihu ta kidawa zai neme ta, je ki shayar, in ta kidawa zai neme ta. Amma da yake imaninta, saboda haka wani zai aikata laifi amma imaninsa sai ya zama ya ƙaru ma sakamakon irin tuban da ya bayan ya aikata laifin. Wani kuma zai yi ibada, ibada sai ta sa masa alfaharin da Allah zai kore shi daga cikin rahamarsa. Wani kuma zai laifi, laifin sai ya sa nadama. Wani laifi ɗaya zai a rayuwarsa amma ya ga duk an karaɗe duniya ana zage sa. Wataƙila wannan laifin ma ya zama shi ne dalilin a da Allah zai yafe masa kurakuran da ya. Saboda haka ya ce to, na ce to saboda haka baki na kawo mata kisoshi da yawa don kwantar mata da hankali akan cewa kar ta damu. Na ce damuwar ba taki ba ce, ta al'ummar ce. Al'ummar mu ce idan ka yi laifi ba sa mantawa. Sai ranar da za ka shiga zaɓe ko za a yi aure ko kun yi faɗa, sai mutum ya ɗauko wani abu ya ce ai ya taɓa. Yanzu wani haka ya tsaya takara, ashe suna ya taɓa sata akuya. Suna yan firamare suka saci akuya wata mata. Suke wanda yake cewa ɓarawon akuyan za a ba mukami. Bayan wata a firamare school ya taɓa, sun taɓa sata akuya wata mata. Kaga tun firamare mutum ya yi abu tun firamare ya manta, wasan yara, san zuciyar yara. To wani shi ya iya riƙe sharri. Dama shi ɗan adam za ka yi alheri dubu ya manta, amma an kai kuskure ɗaya sai ya riƙe, ya ta aje shi a matsayin yana binka da shi, sai ya ga wata dama ta samu ya zo ya ɓata ka da wannan. Nace saboda haka kawai abu canja guri zaki, ki koma inda ba a san ki ba, a san wannan tarihin ba, ki je can ki rayuwarki. Amma ke tsakaninki da Allah babu wani abu, tsakanin Allah ne da iyayenki da suka je suka yi wannan laifin. Su ma in suka tuba Allah zai yafe musu ya karɓi tubansu. In shi Allah bai rufe wa kowa ƙofar tuba ba sai wanda ya mutu yana laifi. Walaysat tawbatu lil ladzina ya'maluna sayyi'at hatta iza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'an walal ladzina yamutuna wa hum kuffar. Saboda haka wannan yaron da yake maka biyayya, ka kyautata masa, kai masa alheri, ka kuma ba shi dama ya je ci gaba da rayuwarsa, tunda shi ba zai ci gado ba, kamar yadda in an je kotu dama wanda aka san ba haifa ba kafin aure. Duk da akwai malaman da suke cewa in ka karɓe shi ka ji an masa takarda ka shigar da cikin zuriyar ka zai iya gado, amma nan kaulin yana da rauni, ba a amfani da shi a kotuna. Shekul Islam yana da wannan ra'ayi. To amma kuma ba za a karɓi wannan ba, wannan kaulin ba za a yi aiki da shi ba. Shi yasa kawai kai masa alheri a matsayin kawai shi an kyautata masa saboda kyautata da yake maka. Maka ɗauka ka ɗauki ma'aikaci ne ya maka aiki ka sallame shi fansho da garatutinsa. Ai shi yasa wato san zuciya, rashin bacin zuciya. Ga mutum yana son mace mai ko ai haƙuri lokacin aure yayi sai a je ya taɓar gaza. Yanzu kusa abin da ake ta yi kenan.
Suka ya ce an yi ciki an zubar, an haihu a waje, kuma a ce za a zaman aure bayan kowa san kowa dan iska ne. Ta aure zai daraja a gani shi ne ai aure zai daraja. In ka kalle ta ka ce ka za ta ce ai da kai akai. In kuma ita ta yi shi bai ba, ya dinga binta da shi kenan. Shi yasa a dinga danna zuciya ana haƙuri. Ɗan ƙanƙanin lokaci sai ya jawo matsala har ƙarshen rayuwar mutum, matsala ta tabinsa. Ɗan son zuciyar da za ka yi na minti ɗaya sai ya jawo maka har ƙarshen rayuwarka abin yana damunka. Saboda ka dinga danna zuciya ana haƙuri. In abu ya zo ka tunano girman Allah, sai ka ga abin ya zube maka a rai kawai. Ka tunano ba komai ba ne. Wata ran da ne bayanin Sayyidina Ali nan, aka kashe wa karuwai da yawa kasuwa, suka fito suka dinga kunduma mun a shari'a. Saboda ashe daga baya na gano wani yake ga mu ya ce ai wannan bayanin da kai malam, wato ya kashe wa karuwai da yawa kasuwa. Ni ko bayanin a cikin tafsirin Kurtubi na ganshi, ina jin ko anan wajen karatun ne ko ina ne nan bayan. Ashe karuwai sun ji zafi suka ta dura mun a shari'a. Hawa suka je za su je su kashe wata, nace a me taimako za ku kashe ta, ba ni ta zaga ba. Aka ce to ni ba ma ji ba. Dan mutum ya zage ni sai me? Dan ya zage ni ba wani abu ne. Mai wa'azin an zage shi wani abu ne? Shine nace abin da BBC suka zo da Amurka suka zo za su hira da ni, an ce za a kashe wata malam ta zage ka. Nace a'a, ni ban ma san ta zage ni ba, kuma ni ban yadda kowa ya je ya yi wa wani wani abu saboda ya ce min wani abu ba. Kuma abin da na faɗa karatu ne, ba san raina ba ne, ba san zuciyata ba ce, a rubuce na ganshi, kuma yana cikin tafsirin Qurtubi ƙarƙashin ayar ilamu annama alhayatud dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun. In kana da Qurtubi a gidanka, je ka ƙarƙashin wannan aya, zaka ga ya kawo magana Sayyidina Ali akai. Kuma shi yayi ne dan ya kashe wa mutane zuciya su fita daga sha'anin abin da ba na halal ba. To shine bayanin ne. To ko me laifin me ne? Allah ya ba mu sa'a. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la